من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ina wa ‘yan uwa lale da marhaba haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da ke nan garin Jiwako a nan babban birnin tarayya Abuja, domin wannan munasaba ta musamman inda muka haɗu a wannan bagire don mu taya ɗan uwanmu murna, wato Malam Muhammad Sani Ɗanlami da amaryarsa Malama Nafisa, wanda Allah cikin ikonsa ya ƙaddara aka ɗaura aurensu a yau. To muna ce musu, musamman kai ango, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan dama da wannan babban malami ɗan uwa ya samu, muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke neman irin wannan dama ta ƙaruwar aure ba su samu ba, Allah ta'ala ya ba su. So ina gaba yawan shugaba nan ba ku da yawan tazurai, ina ya addu'a na ji shiru. E, da akwai tazurai za ka ji masallacin ya amsa. Waɗanda suke neman irin wannan dama ba su samu ba, Allah ya ba su. To ashe shugaba yawa alama tana gwada cewa ashe akwai tazuran da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya aurar da tazuranmu da gwagwaranmu. Masu mata ɗaya ɗaya, masu mata ɗaya ɗaya shekara 5 ba ƙari, wani ma ya kai 7. Akwai wanda ya yi tilka asharatun kamila da mata ɗaya, akwai wanda tsautsayi ya kai shi 20 da mata ɗaya. To duk muna roƙon Allah ya rufa masu asiri, don sun shiga wani hali. Duk wanda ya riga ya je shekara 20 da mata ɗaya, to dai asiri ya buɗe, sai dai a roƙi Allah ya rufe shi. Wasu ma sun wuce 30, sun riga ma dai sun haƙura, suna jira Allah ya kawo mutuwa ta raba. Shekara 30 da mata ɗaya, kaga wannan ya auru gyam. To duk gaba ɗaya ba za mu bar su ba, sai mun jefa su cikin addu'a. Allah ta'ala ya kwato su. Duk wanda ka gan shi shekara da shekaru a hannun mace ya riƙu gyam, to yi mai addu'a Allah ya kwato shi. Akwai mutanen da ko sun yi ƙarin bayani, shugaba ba ni sa baki. Idan mutum bai san daɗin mata biyu ba, sai na je yana suka abin, to na san yana magana ne kan abin da bai sani ba, sai in ƙyale shi. Idan mutumin da yake da mata biyu bai san daɗin mata uku ba, na je yana suka abin, shi ma sai in ƙyale shi. Idan mutum yana da mata uku, na ga yana nema ya miƙe ƙafa, bai san cewa har yanzu bai je Sidratul Muntaha ba, yana hanya, to shi ma ƙyale shi nake. To jama'a, Allah muke roƙo ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ta'ala ya sa, jazakallahu khairan, insha Allah shikenan. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu. To ƴan uwa, abinda zan iya gani a gabana nan, wato jinsi na ne maza. Idan da mata ne, akwai abin da nake ganin zan faɗa masu 'yan kalmomi kafin lokacin isha'i. Amma tun da 'yan uwana ne maza, to zan ɗan ba mu shawara ne guda ɗaya zuwa biyu a matsayin tawa gudunmuwar dangane da irin wannan munasaba ta alkhairi, munasaba ta aure. Kamar yadda muka sani, shi aure ita ce hanya guda ɗaya tak Wanda Allah ya zaɓa a samu tasalsuli na ɗan adam, aure. Idan ko ba wannan ba a lalurance, to sai mutum ya iya samun haihuwa ta hanyar baiwarsa, wanda wannan galiban mun girma ba mu ga haka ba, ko? Dan da wuya nan wani ya ce ya girma ya ga gidansu akwai baiwa irin kuyanga ɗin nan. Akwai abin da yana nan a shari'a, yana nan a littafi, amma ma iya cewa ba mu gan shi ba. Amma dai hanya wadda take a fili ita ce hanyar aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu annabin da ya aiko gaba ɗaya annabawa face ya sanya musu mai azwajan wa zurriya. Wato ina yanke abin da ya taƙaice, Allah ya sanya musu mataiku da kuma mai zuriya. Daga ciki akwai annabawa waɗanda Allah bai ba su haihuwa ba kuma suka koka suna neman haihuwa ɗin, annabawa daban-daban. Wani daga cikin annabawa yana cewa rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka hore mun daga wurinka zuriya ta ƙwarai. To daga nan za ka fara tambayar kanka, ya za a yi in samu zuriya ta ƙwarai? A yau da muke magana da ku, ina kyauta zaton da wuya wani ya saba akan wannan. Duniya tana kuka da rashin tarbiyya. Haka ne? Duniya tana kuka da rashin tarbiyya. Babu wata unguwa da za ka je face ka same su da damuwa da ta dame su akan matsala ta tarbiyya. Jama'a haka ne ko? Wala Allah ku nan ba ku da shi, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. An fahimta ko? Ta yi unguwa ce jama'a Allahu fiha al-awliya wal abriya, a ce unguwa ce da Allah ya tara waliyai tsantsa da barrantattu wanda ba sa laifi. Wannan abu ne mai sauƙi Allah ya haka. To ni ma da san yi fata ku gayyato ni domin ni ma an kasance tare da ku. To idan kowace unguwa da unguwata da taka muna kuka akan abin da ya shafi tarbiyya, to menene ya samu tarbiyyanmu kuma ya aka yi muke kuka ko? To matsala tana farawa ne daga wajen aure. Malamai sukan ce kaifa taktaru zaujataka, wace irin hanya za ka bi don ka zaɓo mata? Wace irin hanya za ka bi don ka zaɓo mai mata? A da lokacin da 'ya'ya suke jin maganan iyaye, a da lokacin da 'ya'ya suka yadda su 'ya'ya ne, a da lokacin da 'ya'ya suke kallon iyaye sun fi su hankali, ba yanzu ba da mutum ke wa ubansa kallon analog, shi kuma shine digital. Ana ganewa? Eh, kasa ko ta kalma iyayenmu sukan ce ɗan boko mai ganin uba ne wawa. Ɗan boko mai ganin uba ne wawa. Mutum ne yana kallon ubansa bai waye ba, alhali wallahi matashi har ka gama rayuwarka ba za ka kai wayewa mahaifinka ba. Kyale ka kawai yake, kana mai kallon biri ne yana ma kallon ayaba. Ka kusan biri zai ci me? Zai ci ayaba. Kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Har mu gama ba za mu kai wayewa iyayenmu ba. Ta yi mu fi su kwalaye na karatun boko da digirori, mu fi su kwalaye na karatun digirin zamani, shahadatu zuri iri-iri. Muna iya fin su wannan, amma a ce mun fi iyayenmu hankali kuma mun kasa zama lafiya, kai mu tambayi kanmu. Eh? Ya aka yi iyayenmu da muke wa kallon ba su yi hankali ba ko ba su da hankali suka zauna lafiya da su da makwabtansu da abokan zamansu da musulmai da kirista, aka zauna lafiya kuma ba tare da wani ya je masallacin wani ko cocin wani ba. Kowa yana addinin sa inda yake, amma kai da ka gani ka sa akwai zaman lafiya. Amma yanzu zaman lafiya ya gagara. Ko? Kai yanzu cikin mako wanda bai da amini. Shi yasa har kullum na faɗi wannan a karatu na maimaita, iyayenmu sun fi mu alkhairi, rayuwarsu ta fi tamu daɗi. Ina ma da jiya za ta dawo? Eh? Yadda ake zafin nan, mutum ya shimfiɗa tabarma ya kwanta ƙofar gidansa kuma ya kwana lafiya. A yanzu ko makwabcinsa na iya sare kansa ya je siyar saboda ba aminci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yadkhulul jannata Man la ya'manu jaruhu bawa'iqu. Wanda makwabcinsa bai aminta da sharrinsa ba, yana ganin yana iya kidnapping ɗin shi ya karɓi kuɗi, yana ganin yana son a kwana gidansa da yunwa, makwabcinsa yana tunanin wane fa yana son asiri na ya tonu, wane fa yana cikin makiyana, wane fa wane yana kaza, wannan ba zai taba shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Amma lokacin iyayenmu mutum na kwance a gado zai mutu ya ce a kira makwabcinsa ya gaya mai wasiya da bai gaya wa 'ya'yansa ba. Jama'a, wannan magana haka take? Makwabci ya ce a kira min makwabci na wane, ina da maganar da zan faɗa masa, ya gaya mai abin da bai gaya wa 'ya'yansa ba, sai dai a ji a wurinsa amma ba wurin 'ya'yan ba. Amma a yau fa, zamanin wayayyu, ina gidan ƙasa kana gidan sama, muna gida ɗaya, baka san ni ba ban san ka ba, saboda boko mun yi karatu. Wannan yana gidan ƙasa, wannan yana gidan sama, amma ba wanda ya san wani. Wai nan masu karatu nan, wai nan masu ilimi ne. Jama'a, muna gane matsalar? Me yasa nake wannan shimfiɗa? Wai ina so ne ku gamsu cewa mu ba mu fi iyayenmu wayewa ba. Abin da iyayenmu suke da shi shine kau da kai. Yanzu ka nuna kai mai wayau ne, ni ma na nuna ni mai wayau ne, shi yasa al'amarinmu ya zama mai babu daidaito a cikinsa. Amma da kai ka kau da kai daga wayanka, ni ma na kau da kai daga dubara ta, sai mu zauna lafiya. Jama'a, muna fahimta? Sai al'amarinmu ya yi kyau. Makwabci, kwatar gidan makwabci na cutar da shi shekara 20 bai iya magana ba, zai magana ba. Yana ganin cutarwa daga makwabcinsa ba zai magana ba. Amma yanzu kana iya zuwa aiki ka dawo ka ga makwabcinka ya kai ka police station. Idan ma aka yi sa'a, matar shi na iya wakiltarsa ta kai ka in ya zo ya ƙara bayani. To ba haka muke ba? Jama'a, muna ganewa? Yawwa, kar ku manta ni ma waɗan zamanin nan ne, ko ba haka ba? Tare muke rayuwa a zamanin nan, kuma gaskiya ba ta da daɗi. Shi yasa nakan ce in dai ba za mu karɓi gaskiya ba, taron mu bai da amfani, duk mu tashi. To idan mun yarda cewa iyayenmu sun ɗaran mana, to a da an yi wasu irin 'ya'ya wanda mutum za a ce wane e 'yar gidan wane nake so ka aura, kuma an gama. Haka ne? Shi yasa auren zai yi albarka, saboda ya taho da farin ciki da jin daɗi daga iyaye. Yaro ya yi abin da ya faranta wa ubansa, yaro ya yi abin da ya faranta wa uwarsa mahaifiya. To ko wanda ya faranta wa uwa da uba, Allah ba zai tozarta shi ba a duniya, Allah ba zai tozarta shi ba a lahira. Jama'a, muna ganewa? To idan an wayi gari kana so ka zaɓi mata, ya za ka zaɓi matar? To sai ka fara da addu'a. Wace hanya ake zaɓo mata? Da addu'a. Yanzu kana ta zuru, kana ta zuru, ba ka da mata, ba ka da aiki, ba ka da kokobo, wurin kwanciya ma kame-kame kake yi, kai babin ta yawa. Ta zuru, ba mata, ƙarshe ba mota, ba wurin kwanciya, ba abinci, yana nan yana fama. Idan ka samu kanka a matsayinka na tazuru, ba ka da yadda za ka yi, sai ka mai da hankali wurin naci ga Ubangiji. Kana roƙon Allah, Allah ta'ala ya hore maka abin da za ka yi aure. Idan ka yi aure, sai ka roƙi Allah ya hore maka ɗa na ƙwarai. Amma matakin farko, ka roƙi Allah ya baka aure. Muna ganewa? Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka me? Ya baka aure. Malam, zama ba aure bala'i ne. Ba wanda zai baka wannan cikakken bayani filla filla irin wanda ya kubce ya shekara 25 bai aure ba zuwa sama. Tsohon tazuru, tsohon tazuru shi zai gaya maka wannan. Wanda an gaji da shi a gidansu, da ana ba shi abinci an janye saboda ya fara karya tattalin arziki. To mutumin da ya kamata ya fara kawo taimako, wanda ya kamata ya fara kawo taimako har yanzu yana cinye mutane tuwo, me amfaninsa?
Kada ka yadda a kai 25 baka yi aure ba. Kada ka bari sai dai dole. Wallahi duk wanda yake ganin cewa wai aure yana hana karatu, fa huwa wahib, yana wahalar da kansa ne, wahami ne, tunani ne, turawa ne suke tsorata ku. Allah kuma ya ce alaysa Allahu bikafin abada wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Ashe Allah bai ishi bawansa ba? Ashe Allah bai ishi bawa ba? Suna baka tsoro da wani wanda ba Allah ba, a zo ai ta baka tsoro, ai ta tada maka hankali, wane in ka yi aure ka shiga uku, kaza kaza, ba haka suke faɗi ba? Eh? Da yawan mutane na kalubalance su, da kai da baka yi aure da wuri ba, da ni da na yi aure da wuri, wa ya cancanta ya magana kan early marriage? Kai baka san abin ba. Bil ahara in za mu yi magana mu ce jahilin abin ne kai. Da ka yi aure da wuri za ka san amfaninsa ko me ko illarsa. Inda ka yi, idan ba ka yi ba kai shiru, wayanda suka yi su yi magana. Ana ganewa jama'a? Yawa, mu ne nan 'yan aure shekara 19. Ka gan mu nan, idan aka ce ka nemo 'yan early marriage zai ka kai mu. Tun ina shekara 17 nake hankoran aure. Shekara 19 ina da aure. Shekara 19 ina da mata. Ana ganewa? Shekara nawa? Shekara 19 ina da mata. Shekara 21 ina da mata biyu. Ashe kaga tsohon ɗan gwagwarmaya ne, ko ba haka ba? Tsohon ɗan gwagwarmaya ne. Yawwa, wani ya taɓa tambaya na ya ce amma dai ka sha wuya. Na ce ba ko shakka, wahala aka sha ta banza bare mai dalili. Ya? An sha ta banza bare mai dalili. Sai da ma na sha iska na gaji na huta na kai mata uku kafin na ga ya kamata in koma makaranta, kuma na koma ne karatun. Bayan mata uku da kusan 'ya'ya 20. Malam ka daidaita da Allah ka nemi ya raba ka da talauci kawai. Amma ka tsaya kai nan kai nan ba inda zai kai ka. Waɗanda ba su yi auren ba suke ganin cewa mun shiga uku, wallahi su suka shiga uku yanzu. Wallahi jama'a, kai sun shiga uku sau uku mun gani. Eh, sun shiga uku sau uku kuma mun gani. Saboda manzanmu Annabi Muhammad ya ce salafatun haqqun alallahi aunuhum. Mutane uku Allah ya yi alkawari da kansa zai taimake su. Daga ciki akwai annakihul ladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure yana nufin kare kansa daga alfasha. In dai mutum ya yi aure niyyarsa don ya kare kansa ne daga alfasha, taimakon Allah alkawari ne akan shi. Jama'a muna ganewa? Taimakon Allah, Allah ya yi alkawarin zai taimake shi. Kuma muna cewa mu alhamdulillah mun ga taimakon Allah, mun ga taimakon Allah. Wallahi da an ce ai mata 10 ban jin tsoro duk sai na yi. Da an ce ai 10 ban tsoro, aure bai taba bani tsoro ba. Saboda kana ƙara kana samun ƙaruwar arziki. Ba muna goyon bayan wancan hadisin in talauci ya dame ka ƙara aure ba, mu ba mu ce haka ba. Amma dai in dai kana aure don Allah, ka auri diyar wane don ka rufe asirinta, ka rufe asirinsa, to in Allah ya da za ka samu taimakon Allah. Wannan bi tajriba haka yake. Allah ya ɗora ma kan daidai. Don haka matashi, Allah ya sa ka yi aure da wuri, ka huta, gari ya waye ka fito ka je makaranta, ka ƙaro ilimi, mata kamata je. Ka je makaranta, ta je makaranta, ai ta ƙara ilimi. Ana gama ilimi ne? In an gama ilimi ana gama bincike. Jama'a ana ganewa? Ina jin daɗi in ga matashi ɗan shekara 30 da mata uku. An gane ai? Mata, manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ko? Annabi yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Wannan hadisin ko yaro ka kira zai karanta maka shi. Ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Annabi yana baka labari ne, ba yana gaya maka yadda za ka je ka yi ba ne, a'a, yana gaya maka halin mutane ne. Manzo sallallahu alaihi ya ce limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ana auren mace domin kyawanta, an ga kyakkyawa ce, Mata ce ta sawa a gaban mota, ko ba haka ba, sai a aure ta. Akwai wata mata, ita kuma 'yar gidan suwana ce, 'yar gidan sarauta. Ka san duk wanda ya aure gidan sarauta za a samu wani rawani a liƙa masa, shi ma in za a yi taron sarauta a ɗan kira shi, sirikinmu ne ya zo, ko 'yar gidan sarauta. Shi yasa kaga duk wanda ya hau shugaban ƙasa, duk wanda ya hau shugaban ƙasa da wuya ya sauka bai aure da yayansa ba. Eh, mutane za su ta aure yayansa, da ka zama gwamna da wuya ka sauka ba aure yayanka ba. To ai kana da kaya a hannunka, eh, kai ko sirikinmu ne. To akwai masu aure dan gida. Annabi ya ce wali diniha, ana auren mace don me? Domin addininta. To nan ne annabi ya ba da umarni ya ce fazfar bi zati dini, ka rabauta da matar da take da addini. Idan aka ce addini ba ana nufin tarin karatu ba, a'a, ana nufin aiki da karatu. Mata mai addini ita ce matar da ke aiki da ɗan karatun da Allah ya bata. Mata mai addini ita ce mai aiki da ɗan karatun da Allah ya bata. Mutane da yawa suka auri malama ba su zauna lafiya ba. Malama sai kishin bala'i, ga ta malama sai bakin kishi, kaga malinta ba ta rana ba. Malama ce amma 'yar bala'i. Ka kawo aya ta kawo aya, ka yi tafsiri ta yi tafsiri, ka yi ƙira'a ta yi ƙira'a, a'a, amma ba ladabi ba biyayya. Ba na ce duk malamai mata haka suke ba, amma galiban ana samun wannan matsala a wurin malamai mata. To wadda ta zama mai addini ita ce wanda in Allah ya hana ta hannu, idan annabi ya hana ta hannu, in Allah ya ce a yi za ta yi, idan annabi ya ce a yi za ta yi mai za ta yi. To ka samu mata mai addini. Wata rana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yana ran gadi domin shugaba ko gwamna ko wani shugaba ba zuwa yake gidansa ya kwanta ba, yana jiran a kawo masa labari. Yana tashi ne ya zagaya da kansa ya ji halin da garinsa yake ciki. Wata rana Umar ɗan Khattabi yana ran gadi a garin Madina, ya shiga wannan lungu, ya shiga wannan saƙo, kuma cikin dare sai ya ji kamar ana hayaniya a wani gida. Hayaniya ta kaure tsakanin ɗiya da uwarta. Ita uwar tana cewa ki ƙara ruwa a nonon nan don ya yawa mu samu kuɗi. Suna sai da madara a gidan nono, ki ƙara mashi ruwa. Sai yarinyar nan ta ce aiko mama, na ji an ce Amirul Mu'minina Umar ya hana, naha an yi laban bilma, ya hana a cuɗa ruwa da nono a sayarwa mutane, ya hana. Sai take cewa Umar yana ganin mu ne, yanzu ina Umar yake, ai baya ganin mu. Sai yarinyar nan ta ce in kana Umaru la yarana fa inna rabba Umar yarana. Yarinyar ta yi wa uwarta wa'azi ta ce idan Umar baya ganin mu, babu ko shakka ubangijin Umar yana ganin mu. Wa kenan? Allah kenan. Wannan yarinya akwai me? Akwai imani, akwai me? Akwai addini. Idan Umar baya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu. To Umar da ya ji wannan magana sai makin wannan gidan ya sa mashi alama. Da gari ya waye sai ya dawo ya nemi duk bayanin da zai nema akan wannan yarinya. Kuma Umar ya nemi auren wannan yarinya ba wa kansa ba, wa ɗansa Asim. Yana da ɗa mai suna Asim ibn Umar ibn al-Khattabi. Sai ya nema wa ɗansa aure domin ya samo iri lafiyayye. Ya samo wurin shuka lafiyayye. Ya ce wa ɗansa to kaji yarinya mai addini. Shi kuma da yake ɗan ɗa ne, an gane ai, ɗan ɗa ne, bai kalli hancinta ba, ko dogo ne ko ɗan gutsul, bai kalli, a'a, tun da dai uban ya ce a aure ta, ya yadda zai aure ta. A ƙarƙashin wannan auren ne aka haifi wannan yaro ya zama shine jikansu, wanda ake ce masa Umar ɗan Abdulaziz, ko wanda ya zo ya gagari duniya ta fuskar ilimi da adalci da sanin addini, ga mulki ga sanin Allah, wanda a ƙarƙashin mulkin sa shekara 2 yana yi, sai da aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Ana neman wa za a ba zakka ba a samu ba. Eh?
Shekara 2 ba wai tenuwa ɗaya ba, ka san 'yan tenuwa sai su nuna maka ai tenuwa ɗaya bata isa su gama aiki ba, sai an yi tenuwa ta biyu. Idan aka yi tenuwa ta biyu su ce inda za a bari in zarce zan daidaita al'amura don yanzu na ɗauko ayyuka. Wanda zai yi aiki malam shekara 1 2 ya yi shi. Idan ka ga an yi shekara 1 2 3 mutum bai aiki ba to ba yi zai ba. Ko an shekara 10 ba zai komai ba. Eh, domin abin da zai yi kyau tun daga farko za a gani. Me muke ɗaukar darasi a wannan kissa? Na farko dai, uba yana daga cikin wanda zai sa ido ya nemo wa ɗansa ɗiyar ƙwarai. Duk wanda yake ganin ya wuce zaɓin baban shi, wallahi ƙarshe sai ya yi nadama. Matasa ku ji ni da kyau. Babanka ba gidaje ba ne, ba ƙauye ba ne, shi ne wanda ya sai ma wando lokacin da ka zo tsirara gindinka a waje. An gane ai? Ka san mutum ya rena baban shi, gaya masa magana ake da gaske da zai gane. To kaji ba ka da shayi, shi yasa a zuwa ya maka shayi. Shi ya maida ka mutum. Wanda ya maida ka mutum kuma a ce shi ne wawa, kai kai ne wayayye, ba ka yi wa kanka adalci ba. Ba ka yi wa kanka adalci ba. A wannan kisa babban darasin da za mu fara ɗauka, uba yana da rawar da yake takawa wajen nemo wa ɗansa ‘yar ƙwarai, gidan ƙwarai. Kai kuma uba, kar ka zama mugun uba, ka zama makwaɗaici. An gane ai? Ka leƙa inda za ku samu wani abu, a'a, ka nemo wa ɗanka inda zai yi shuka, shukar ta fito fita lafiyayya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana duba ne da gidan addini, matar da ke da tsoron Allah. Matar da ke da me? Tsoron Allah. Da yawa yau matanmu su ne matsalarmu. Na jin ba ku gane ba. Matanmu su ne me? Matsalarmu. Ba su yadda mu yi addini. Yanzu inda za ka tashi za ka yi aure a gidanka, sai matarka ta kwaɓa kuka ta ce za a wulaƙanta ya. Wallahi duk wanda ya ce yanzu zai yi auren musulunci a gidansa, matar shi tana iya kwatsa mai kuka. Ana ganewa? Kun san auren musulunci ai? Eh? Auren da ba akwati mai taya. Kasan yanzu har malamai ake samu masu yi wa akwati mai taya, me ake cewa? Kwaskwarima. Ina jin su ni dai. Ato, ka tara matashi 10, 9 akwati yana shaure. A cikin matashi 10, 9 akwati yana shaure. Akwati mai taya ba ƙaramin matsala ba ce. Eh? Bare ma a ce ana son set. Kai malam set. Gida da za a yi auren musulunci. Auren musulunci. Mutane suna yin nesa da musulunci yasa suke shan wahala. Abin kadai da ake badawa in za a yi aure shine sadaki. Jama'a mun gane wannan? Duk wani abin da za a bayar a aure kame-kame ne, bai da wani asali. Kame-kame ne da dafe-dafe. Abin da yake da asali shine sadaki. Sadaki. Idan ka zo aure kana jira a kawo maka katifa, a kawo ma kujeru, a kawo ma gado, a kawo maka wancan da wancan, to kai ma dai baka shirya auren ba. Wa yake da alhakin siyan gado? Miji. Wa ke da alhakin siyan katifa? Miji. Wa ke da alhakin siyan ledar ɗaki? Miji. Wa ke da alhakin kama gida? Miji. Wa ke da alhakin siyo abinci? Miji. Jama'a muna ganewa? Idan ka biya sadaki, duk abin da za a yi wa matarka kai za ka yi, amma kai kuma ba wanda zai ɗora ma akwati mai taya. Babu. Wannan auren akwai wuya ko? A mu ba matsiyata ba ne, ba za mu aurar da 'yanmu kaza kaza kaza. Ba haka ake sawa? Wai mu ba matsiyata ba ne. Jama'a, mu koma wa tsarin musulunci mu zauna lafiya. Eh?
Mu koma kan karantarwar musulunci mu zauna lafiya. Har gobe ina faɗin wannan kuma ina ƙara maimaitawa. Wallahi wasu mutane suna da imani amma gidansu an fi ƙarfinsu. Eh, mutum ne ya ce gidansa ba za a kawo akwati mai taya ba, kawai a zo a yi auren haka nan. Matar ta zaga ta ce to ni sai an kawo min shine baya so, ni ina so ai wa ƴata. To kaga wannan kamata ya aita ayatul kursi ana mai addu'a domin gida ya ƙwace mashi. Eh, gidansa ya me? Ya ƙwace. Duk wanda ba zai sa doka a gidansa ba, dokan nan ta tsaya, ai ba ya da gida. Ba ya da gida. Allah shiga da zukatanmu. So da haka ƴan uwa dole sai ainihin mun kiyaye. Abin da nake so ƙara magana a kansa a gaba shine idan Allah ya sa ka ya aure, ya kai ango, tazayyan li zawjatika. Ka riƙa yi wa matarka kwalliya. Wata rana ka yi wata irin shiga ta a zo a gani. Ka yi kwalliya, ta ce mai gida ina za ka? Ka ce a'a wannan kwalliyar taki ce, na yi kwalliya ne don in burge ki kawai. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata irin haƙƙin da maza suke da shi akan mata, mata suna da irin wannan haƙƙin akan maza. Haƙƙinka ne matarka ta maka tsafta, ta ma kwalliya, haƙƙinka ne wannan. To ita ma haƙƙinta ne kai mata me? Kai mata kwalliya. Abdullahi dan Mas'udu Allah ya ƙara masa yadda ya ce inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ni ina sha'awar in caɓa wa matata ado, in wa matata kwalliya ta ganni kamar yadda nake so ta mun kwalliya. Ka san akwai wasu irin mutane 'yan jallabiya, 'yan jallabiya. Wasu mutane da ya dawo ofis yana da wata tsohuwar jallabiya a rataye, sai ya cire kayan ofis sai ya sata. Ana ganewa? Da ya dawo ofis sai ya sa wannan tsohuwar jallabiyar. 'Yan jallabiya kenan. Idan yana gida weekend, sati da Lahadi, za a gan shi da wannan jallabiyar nan. Idan wani abu ya taso ranar Juma'a zai sa jallabiyar nan. Irin waɗannan mazajen 'yan jallabiya su ne matayensu suke son 'yan fim. Tana kallon 'yan fim suna cakara hula, ko ba haka ba, suna burge ta, sai ka ji mata aure tana son 'yan fim. To ai yana kwalliya, kai ko jallabiya kake sawa, ko kuma kai ba liman ba, jallabiya. To ko liman ne kai kullum ake limancin? Ai limanci na masallaci. Idan aka zo nan mai sunanka? Eh? A masallaci sunanka liman, a nan fa sunanka miji. An gane ai, sunanka miji. Yawa, yanzu ka faɗo hannunta za ta sarrafa ka ne ka sarrafu. Yawa, yanzu ka faɗo hannunta, sarrafa ka za ta yi. A yi wasa da liman yadda ake so kuma a samu lada. To kaji, a to liman a can bisa mimbarin shi, inna alhamdulillah ya ta yi. Amma a nan wurin ba huɗu ba ake so ba, ba kuma ƙira'a ake so ba. Abinda ake so ya gwada soyayya, domin nan bagiran soyayya ne. Haka ya kamata. Waɗanda suke waɗannan maganganu sahabban manzan Allah ne. Ya ce ina son in wa matata kwalliya kamar yadda nake so ta yi mun kwalliya. Kaga kenan walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi. So dan haka nan kada mutum ya kuskura, kada mutum ya kuskura matarsa ta koka a wajen rashin kwalliya. An gane ko? Eh, wata mata ta zo fada Umar ɗan Khattabi, ta ce ya kai Umar, ina neman taimakonka, a taimaka a kashe aure na, a raba ni da mijina, ina son ya sake ni. Eh, mata tana son a sake ta. Umar ɗan Khattabi ya ce a je a kira mijin. Aiko sai ga wani mutum ya shigo mishi a sha'afa akbara, gashi a yamutse, ga ƙura ga datti, riga ba guga, babu kula, a yamutse.
Umar ɗan Khattab ya ce lalle wannan matar shi ta sake shi kuwa, matar shi ta ƙi shi. Me ya faru? Umar ɗan Khattab ya ce wa matan nan ta je ta dawo. Ya ce wa mijin nan je kai wanka, je kai aski, je ka gyara, je kai. Da mijin nan yayi kyau, sai Umar ɗan Khattab ya ce a je a zo da matan nan. Da ta zo ta dubi mijin nan, kina so a raba ku? Ta ce a'a, a banni da mijina. Jama'a mu ji, wallahi matanmu idan ba mu nan suna fira tsakaninsu. Za ka ji wata ta ce ni mijin wance yana burge ni. Kuna ganewa? Mata fa ta ce mijin wance yana burge ni, akwai tsafta. To fa kai baka burge kowa. Eh? Wani namiji yana burge matarka, wani namiji yana burgewa, yana burge matarka. Saboda me? Saboda tsafta. To jama'a, kwalliya abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce an kiyaye. Gaba ta uku a gurguje, shawara ne muke ba ango wanda aka rantsar da shi a yau da kuma angon da aka sa wa rana, ko ba gaba? Eh, wanda ba sa rana ba ko magana shi ba mu yi ba, baya kan layi, kawai ya ji wa'azi ya tashi. To ba sa rana ba, ko ka ce ma ba niyya. Eh, ka san wani angon Alaramma ne ma akwai kira'a amma ba mata. Eh, sai kira'a amma ba mata. To kaji kaga headmaster na makarantar islamiyya amma ta zuru. Jama'a, kaga ƙato ya kai ƙato ba mata, wannan haɗari ne. Eh, ƙato ya kai ƙato amma ba mata, an riga an tsorata shi. Eh, wai idan ya aure zai shiga uku. To da baka yi auren ba ya aka gare. Eh, to gaba ta uku, ya kai ɗan uwa, akrim ahla zaujatika, ka zama mai mutunta dangin matarka. Yana daga cikin abin da ke gyara aure mutunta 'yan uwan matanka. Yana daga cikin abin da ke ɓata aure cin mutuncin 'yan uwanta, musamman wabil akasi iyayenta. Wallahi maza, wallahi maza mu ji tsoron Allah, muna da ƙarancin kirki, in ban ce ba mu da kirki ba. Kana faɗa da matarka ka koma kan babanta, yanzu babanta har ya maka laifi. Idan ba shari'a ba, mutum ya haifi ɗiya ya ta wahala da ita, yana kashe mata kuɗi, ya biya mata boko, ya biya mata islamiyya, ya ba ta abinci sau uku a rana, ya kai ta asibiti in ba ta da lafiya. Duk lokacin baka ce kana so ba kuma baka taya shi ba, sai da kaga ta zama budurwa, ta zama mutum, ta zama abin da kake so, ka lallabo da 'yan murya aka baka, sakamakon da zaka mai shine zagi. Wannan ya dace? Shine cin mutunci. Tsakaninka da sirikinka ba cin mutunci. Su kuma wasu mata suna da emotional blackmail. Ana ganewa? Idan suna saɓani da ita, sai ta ce babana kake zagi, shi fa bai zagi babanta ba, sai ta mai da magana babba. To duka wannan kowa ya ji tsoron Allah ya bari. Amma kai miji, in kana son ka ji daɗin matarka, ka mutunta 'yan uwan matarka. Duk abin da ya samu 'yan uwan matarka ya same ka, duk abin da ya shafi 'yan uwan matarka ya shafe ka. Jama'a muna ganewa? Idan aka tashi biki a gidansu, ka ba da 'yar gudunmuwa da Allah ya hore maka. Idan 'yan uwanta suka zo, ka sa a mutunta su, a karrama su ta fiskar abinci da wurin kwanciya. Idan za ka yi magana kan 'yan uwan matarka, ko da ba su da kirki, ka faɗi kirkin, ka manta da rashin kirkin. Jama'a muna ganewa? Idan mace ta lura kana mutunta 'yan uwanta, kana daraja su, to soyayyarka za ta ƙaru a zuciyarta. Idan kana cin mutuncin matarka, kana cin mutuncin 'yan uwanta, ko me kake bata ba za ta ji daɗin zama da kai ba. Jama'a mun gane wannan gaba.
Ka mutunta 'yan uwan matarka. Manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri Ummuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda ko, wanda ta rasu a garin Makka, kabarinta yana nan a garin Makka. Bayan rasuwar Khadija, da ƙawayenta da 'yan uwanta, Annabi yana girmama su. Wata rana wata mata da ta yi kama da Khadija, tana da murya irin na Khadija, sai ta yi sallama za ta shigo gidan manzan Allah. Sai Annabi ya ce, Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Allah ka sa Hala ce ‘yar Khuwailid. Ba ana cewa Khadijatu bintu Khuwailid ba? Sai ce Allah ka sa Hala ce ‘yar wajen Khuwailid, ƙanwarwa ƙanwar Khadija. Annabi yana farin cikin ganin ƙanwar matarsa, ‘yar uwan matarsa. Amma kai baka so ‘yan uwan matarka su raɓe ka, ko akwai wanda baya son ‘yan uwan matarsa su raɓe shi? Ai dole su raɓe ka tunda ka ɗauko ‘yan uwansu. An gane ai? Akwai wata ƙabila da ke burge ni, ba sai na faɗi ƙabilar ba. Idan ka auri mutum ɗaya, sai su baka kamar mutum shida zuwa bakwai su tare a gidanka. A ai ba zan faɗi ƙabilar ba, shugaba. Eh, wata ƙabila ce kuma suna burge ni. Eh, suna so ne a yi zumunci. Kai guda ɗaya ka aura, amma za su zo su cika gidan kamar mutum biyar zuwa shida. Yawwa, idan wani ma ya je gida, to yana zuwa zai aiko wani. Eh, ai zumunci yana daɗi. Eh, to ana son ya zama ‘yan uwan matarka baka kyamarsu. Allah ya ba mu iko mu kiyaye wannan. Daga cikin abubuwa, ya ku ‘yan uwa masu daraja, ana son ango ya zama, ko miji a wajen matarsa ya zama mutum mai fara'a. Wani malami yana cewa ibtasim fa innaka fil bait. Ko ibtasim fa innaka fil bait. Ka riƙa yin murmushi domin a gida kake. Yawwa, ka san wani soja ne sai ya ɗauka yaƙi yaƙi tsakanin shi da matar shi fa, sai ya ɗauka yaƙi yaƙi. Eh, wani abin da ya sani kawai kasuwanci, kaza ne kaza ne, canji. A'a, idan ka zo gida ka aje komi, ibtasim fa innaka fil bait. Ka zama mai fara'a, mai walwala, mai sakin fuska. Wasu mutane na tsammanin ɗaura fuska shi ke sa mace kar ta rena ka. Ai malam, ta riga ta gama rena ka, domin ita kaɗai kaiwa shigar da baka yi wa mahaifiyarka, shigar da baka yi gaban kowa. Duk duniya ba wanda ya san asirinka kamar matarka. Duk duniya babu. Ita ce ƙarshe, ta fi kowa sanin sirrinka. Idan ka ga mace tana ma biyayya, ba wai bata rena ka ba ne, a ta riga ta gama rena ka. Wannan girmamawa ce, amma reni ya riga ya shiga tuni, tun wata rana can da ka baro. Eh, in dai reni ake magana, akwai ranar da renin ya riga ya shiga. To kaji, idan ma kana fada ana cewa mai martaba, banda wurin mata. Kuna ganewa? Idan ana Allah shiga fata malam liman, a'a, banda wurin mata. To kaji, janar na soja wallahi sai mace ta mari shi. Nawa akai? Janar na soja ana tsoron shi, mace ta dalla mai mari. Sarki da rawani, mace ta ce goya ni, ya kuma goya. Ta ce a'a, cire wannan rigan, ni nan ina ruwana da wani sarautar ka. Wannan rigan nan da ake gyara kintsi, ta tattara ta tawatsar kamar tsumma. Ta cire rawani, ta ce durƙusa, kuma ya durƙusa, goya ni, kuma ta hau bayan shi. Ai ta rena shi. Kuma gane ba? Idan ana so in buɗe karatun zan buɗe shi, in kuma an gane in wuce. An gane? Shikenan. To ya kai ɗan uwa, ya kai ango, ba ɗaura fuska ke sa matarka ta girmama ka ba. Mace ba ta tsoronka, ka gane wannan. Ko dai ya zan matarka na jin kunyarka, Ko kuma ya zama matarka na girmama ka, amma ka cire tsoro, ba ta tsoronka. An gane ai? Yawwa. Kuma kar ka kawo maganar reni, shi ma an wuce wurin. Eh. An tambayi Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa yaya Annabi yake yi idan ya shigo gidansa? Ta ce Annabi yana komawa a gidansa kamar yaro. Kamar wa? Annabi zai dawo daidai da kowa. Annabi ya sake ma yara fuska, Annabi ya sake wa mata fuska, kowa yana walwala. Annabi ba mutum ba ne mai kaushin rai. Akwai wanda da ya yi gyaran murya a zaure, uwa da 'ya'ya za ga ana karo, ana rige-rige, yadda ka san aradu ake ko mai bala'i ya sauka, tsoronsa ake ji. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta salafus salih, ba ɗabi'a ba ce ta magabatan gwarai. Manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance in ya shigo gidansa sai ya koma kasabi, kamar yaro. Haka Annabi yake yi, kamar yaro. Ina ma da haka muke, ina ma da za mu yi haka. Idan mun shiga wajen matanmu mu zama kamar yara. Mace ko ka ce matarka, idan ka jawo ta jiki, kai ma ka fi amfana da ita. Ana ganewa? Tana iya faɗa maka damuwarta, duk abin da take buƙace da shi za ta iya gaya maka. Idan tana da damuwa da kai za ta gaya maka. Amma idan ka sanya katanga tsakaninka da matarka, sai a wayi gari ɗan ƙaramin abu in tana neman haƙƙi a wurinka sai ta koma gidansu ta kai ƙararka, don baka buɗe mata ƙofa ba mai na tattaunawa. Shi yasa wani malami ya ce ij'al hiwaraka azban safiyan, ka sanya tattaunawa tsakaninka da matarka ya zama tattaunawa mai daɗi, tattaunawa mai tsafta, ka faɗa ta faɗa, ka faɗi kukanka ta faɗi nata. Tattaunawa tsakanin mata da miji yana da mahimmanci. Ba ruwan uba a cikin aure, ba ruwan uwa, ba ruwan iyaye, mata da miji za su warware matsalarsu. Sai dai idan abu ya gagara. Sai dai me? Idan abu ya gagara. To Allah ya sa ka da ya gagara. Idan muka je a gurguje na wani magabaci mai hikima da aka tambaye shi cewa kaifa tus'idu zaujataka, ya za ka jiyar da matarka daɗi, ya za ka kwantar wa matanka da hankali? Ga amsar da ya bayar, ya ce bi wajhikal basim, da me? Da fuskarka mai fara'a, mai walwala, fiska mai walwala, bi wajhikal basim. Ka zama kullum mutum mai wasa da dariya a gidansa. To kaji Annabi ko masallaci zai je sai ya sumbaci mace, ya taba wannan ya taba wannan, yana musu wasa. Annabi ba mutum ba ne mai kaushin hali, baya haka. Shi yasa matansa har guje-guje yake yi da matansa, guje-guje Annabi yana yi da matansa. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. Daga ciki abin da zai taimaka wa ango, abin da zai taimaka wa mutum akan matarsa, in ma da ba ka yi to yau ka fara yi. Nida'u zauja bi ahabbil asma, ka kira matarka da sunan da ta fi so. Ana ganewa? Ka kira matarka da me? Da sunan da ta fi so. A gidansu ana tsokananta, ana ce mata talle, kai kar ka ce talle. An gane ai? A gidansu ana ba ta son tallan nan, har wannan talle ya bi ta. A to kai ba talle za ka ce, kaji ka ce my love, eh my kaza, my kaza, kai ta yi. Kuma ko da ƙarya kake, har lada za ka samu, lada ƙarya. To ai ƙarya ce mai kyau, an yadda kai wa matarka ƙarya. Duk duniyar nan ba matar ta kai ki kyau, subhanallah. Kuma wallahi mace da rauni ya ta yadda ta fi kowa kyau, a tafi a haka.
Duk duniyan nan ba matar tafi ki kirki. Kai, Allah yake da kirki. Kai, sunanki da daɗi yake. Kai ta maimaita sunanta. Nida'u zauja bi ahabbil asma. Kiran mata da sunan da tafi so. Wane suna kika fi so? Ka san yanzu ga mutum tikeke amma ana ce mashi baby. Yawwa, baban baby ne ba, bebin ma da yawa, amma ana ce masa baby. To kai ma ya kamata ka nemo suna mai kyau mai daɗi sai ka kira matarka da shi. Yana ƙara danƙon mai soyayya. Eh, nida'u zauja bi ahabbil asma, kiran mata da sunan da tafi so. Manzon mu Annabi Muhammad idan zai kira Aisha yakan ce Aish, sai ya yanke shi. Aish, ya Aish. Manzon Allah da kansa ya fi kowa kunya. Haka ne? Annabi ya fi kowa kunya, amma saboda nan maganan mata ake sai ce Aish. Ita ko tana jin daɗi, Annabi ya ce mata Aish. Wani wuri ya ce ya Humaira, ya ke ‘yan fara. To kaji, idan mata ka ‘yan baka ce karka ce ya ke ‘yan baka, a ko ba haka ba, a ya ke ‘yar fara. To kaji, idan kana so ba ka yi dubara sai ka ce ya ke black beauty, ko yawa ya ke chocolate, ya ke black beauty, yawa. Amma ya ke ‘yan baka, akwai matsala. Ba a cewa ya ke ‘yan baka. Eh, to kaji, don haka ya ku yan uwa, wannan yana daga cikin hanyoyi da aure yake gyaruwa. Ya kai ango, daga cikin shawara da za mu baka, ka zama mai yawan yabawa matarka. Mai yawan mai yabawa matarka. Idan ta yi abinci ta cika gishiri, ana ganewa? Ma kana da wani abu sai ka ɗan yi mata kyauta. Abincin da gishiri ya yawa fa, sai ka yi mata kyauta saboda jin daɗin abincin da ka ci. Ita a wurinta tana ganin ta yi daidai ko har ma an yabe ta an mata kyauta. Sai ka ce wato wance, ran nan ina dubawa a wayata sai na ga wani likita yana bayani akan illar gishiri a jikin mutane, ko za mu daina sa gishiri a abinci ko mu sa ɗan kaɗan. Ko ba haka ba? Ina sauraron wani likita yana bayani akan illar gishiri, yana kawo hawan jini, yana ɓata idanu, yana kaza. Sai na ce a to in na zo zan gaya wa masoyiyata, eh, ko dai mu yi shawara mu daina sa gishiri kwata-kwata, ko kuma ɗan sa ɗan kaɗan. Idan kin tashi gishirin nan ki sa ɗan kaɗan saboda shawarar wancan likita. Eh, jama'a ana ganewa ai. Eh, matsalar ta me? Ta warware. Eh, to kaji, idan yaji ya yawa kana ci kana hawaye kuma kana yabawa. Ko ba haka ba? Yawa, idan ta kwalliya ka ce kai, wannan kwalliya ta burge ni, Allah ya miki albarka. Ta ce amin. Idan kana ɗan wani abu kaɗan karkace ko 100 ce ka bayar. Ɗarin kwalliya tana da girma a wajen mace. Ɗarin kwalliya ba bare ma ka ba da 200 ka yaba mata. Idan ka zo ka ga an kai ma ruwan wanka, ikon Allah, wancan har ma kin kai mu ruwan wanka, kai alhamdulillah, alhamdulillah, kai ta yabawa. Eh, kuma idan matarka tana maka laifi 10, kirki ɗaya, kar ka faɗi laifin, kai banza da laifin gaba ɗaya, ka mai da hankali kan wannan kirkin guda ɗaya. Kai wance, Allah ya miki albarka, ai abu kaza da kike yi na gama abinci da wuri ina jin daɗi. Wannan gama abinci da wuri ina madalla da shi. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Ina ma da za ki ƙara da abu ɗaya, abu ɗaya ne za ki ƙara da shi akan wannan kirkin naki, ki ɗan rage yawo. Yawwa, ana ganewa? Ina ma da za ki ƙara da abu ɗaya, kuma in ta ƙara da shi ya ba mata a kai. Amma idan kai kullum complainer ne, wance e ga ki da yawo, ga dogon baki, ba ki jin magana, ba ki iya abinci ba, abu kaza ma ba ki shara, ba ki kaza.
Kai, auren ba zai daɗi ba. Ana ganewa? Ka zama mai lura da inda matarka ke da ƙoƙari, ka yaba mata, ka yi ta yaba mata, ka yi ta fanka mata. Kai wance, ina jin daɗi da kike zuwa makaranta da wuri. Eh, ina jin daɗi. Yawwa, ina ma da za ki ƙara ƙoƙari da an kira sallah ki tashi ki cikin lokaci. Kin gani dama in kana da kyau ka ƙara da me? Da wanka. A to ina amfanin zuwa makaranta ba a sallah cikin lokaci? Akwai amfani? To sai ka yaba mata kan zuwa makaranta, sai ka ce to bari in ƙara miki wani ƙaimi, yadda kike zuwa makarantar nan ina jin daɗi, har ma kyauta zan miki, dan ma kin kama sallah da wuri shi ma zan miki kyauta. Malam, auren nan fa galiban ba mu iya shi ba, kawai dai tafiya ake ana dukan juna a me? A duhu. Kuma matsala mun ƙi yadda ba mu iya ba. Yana da kyau a fito da marakis santa santa na wayar da kan maza da wayar da kan mata kafin aure. Ana ganewa? Da za a kashe kuɗi a wayar da yarinya sai ya fi amfani akan akwati mai taya, gara da kayan duk bai da amfani. Wannan zaman auren shi ke da amfani, shi ko yana buƙatar ilimi da wayewa. To kaji, so wannan kenan. Eh, malamai suka ce ka kai matuƙa wajen yaba wa kyan matarka, kai ta yabanta. Daga cikin abin da ake so, alaika bil hadiyya, ka zama mutum mai yawan kyauta. Yawan me? Yawan kyauta ga matarka. To kaji, duk mutumin da ke yawan ba matar shi kyauta, wallahi har kunya ka za ta riƙa ji. Kyauta. Eh, akwai wata baiwar Allah cikin magabata, ta ce da za a bani dama in zaɓi namijin da ya fi kowa hankali a duniya da wayau da sanin ya kamata, ta ce laktartu zauji, da mijina zan zaɓa. Mijinki? Ta ce ƙwarai kuwa, bai taɓa min laifi ba illa ja'ani bi shafi'in, face ya je ya gayyato min wanda zai zo ya roƙe ni, ya bani haƙuri, ya cece ni in yafe mishi. Idan mun yi faɗa ya fita, in zai dawo sai ya siyo wani abu ya dawo da shi, sai in manta da rigima. Ana ganewa? A haba malam, idan za ka dawo ka shigo da kaza, rigima ake ko magana yadda za a yi kaza ta abin nan. Eh, ko ka ɗan shigo da kayan marmari, su ɗan inabi, ɗan dabino, kankana. Ana ganewa ai? Ka shigo da kayan marmari. Kuma bari in faɗa mana wani sirri, mata ba su rena kyauta. Ko ba ku gane ba? Mata ba su rena kyautar miji. Idan miji ya wa mace kyauta, shi a ganinsa ya ɗauki ɗan zobe ya bata, wannan zoben a zuciyarta da wuya ta iya kyautar shi. Zobe fa, zobe da wuya ta iya kyautar zoben nan. Ina ji ba ku gane ba. Ka san karatu sai ana wa ta zurai filla filla. Eh, kyauta. Malam, ka je kasuwa ka siyo awarwaro local. Eh, an san awarwaro ai na mata, local, ba mai tsada ba. Sai ka ɗan siyo ledan nan da ake ɗan rufe abubuwa mai kyalkyali. Eh, ka je ka siyo, ka ɗan samu ya fara takardar nan, ɗan gam ɗin nan ka liƙa, sai ka rubuta sunanta, wance I love you. Subhanallah. Ai malam, ran nan zaka ga special treatment. Eh, soyayya sabuwa, awarwaro. Kuma ko da kun yi faɗa to ta yafe maka. Eh, ko da kun yi faɗa, wannan awarwaron ya ƙwace ka. Haka nan zobe. To ina ga ka ɗan kawo zinari. Eh, mata suna son wannan. Wata rana ka zo da me ake cewa envelope, rufe kamar ka kawo mata wani abu, kyauta na kawo miki, buɗe ki gani. Tana buɗewa sai ta ga tikitin jirgi, ka biya mata jirgi za ku ɗan je zagayawa. Ka san wasu sun zama ƙauyawa, wani tun da ya aure bai taɓa fita da matar shi ko ina ba.
Eh? Ya daskare kawai wuri ɗaya. Bai taɓa fita da matar shi ba. Yana da kyau wata rana ka ware rana ka fita da matarka, ko da za ka ɗan ƙura aljihunka ka ɗan je wani wuri babba da ake faɗi a gari ka ɗan sai ice cream, ba kullum ba, ko da na rana ɗaya, ko ba haka ba? Kai ma ka shiga ta ga ka ita ka zo ka saimawa, ka ɗan zagaya da ita cikin unguwa, wallahi ko a ƙafa ka ce wancan eh idan Allah ya kai mu bayan isha'i za mu ɗan fita, ta ga ka ɗauke ta kun fita, ko da ba ku sai komai ba sai sweet kuka dawo gida, malam soyayya sai ta ƙaru. Amma ka zo ka daskare ta wuri guda, hai malam za a kai lokacin da ta tsane ka, sai dai a yi ta tafiya. To yana daga cikin abubuwa wasu wanda suke da hikima, sai mutum ya siyo tikitin jirgi sai ya ɗau matarsa sai su je umara, eh sai ya ɗau matarsa sai su je ina ƙasa kaza ko wuri kaza su gano abubuwa su dawo. Idan Allah ya hore a riƙa yin haka. Rowa ba ta yi ba. Idan aka samu namiji marowaci malam, eh wato yana shan saukale a hannun mata, mata ba kai yana shan saukale. Ka san akwai wasu irin maza, wasu irin maza ko cefa ne ya bayar yana na yana bi keke da keke ga nawa ya rage. Haba malam, haba malam, cefa nan ma ka bar mata mana. Idan matarka ta ce naira 1000 zai yi cefa ne, ka ba ta 1500 ko da 200 don ta dan samu wani abu. Abin da kika samu a kai na bar miki, ina sane. An gane ai. Matarka ta zama tana samun arziki a jikinka kuma tana yin hidima a gidansu. Amma idan ka zama malam mugu, eh? Malam mugu mai mako mai bibiya, babu abin da zai, wato ɗan adam ana son yalwatawa. Mata ba su son miji mai ƙwauro. Wasu mazajen ko abinci ba su iya ci da gidansu. Ko matar Abu Sufyan ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Ya Rasulallah, mijina Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Rowa, kai Allah ka raba mu da rowa. Ta ce, la yu'dini minan nafaqati ma yakfini, baya bani abinci in ci in koshi, wa yakfi baniya, ya ishi yayana. Fa hal alayya junahun, ina da laifi in na ɗauka cikin dukiyarsa bai sani ba? Annabi ya ba ta izini cewa ta ɗauka cikin dukiyarsa ba da saninsa ba. Annabi ya ba ta izini ta ɗauka cikin dukiyarsa ba da saninsa ba. Jama'a mun gane magana? Kar ka zama namiji mai rowa. Allah ya gyara zukatanmu. Abu na gaba, almula'abatu sirru sa'ada. Wasa da matarka shine sirrin zaman aure, daɗin zaman aure. Wannan na yi magana kai ma ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam har guje-guje yake da ummuna Aisha. Wani lokaci ta riga shi, wani lokaci ya me ya riga ta. Duk mun san wannan. Kai kana wasa da matarka? Eh? Kana wasa da matarka? Mace tana son wata rana ka ɗan taɓa mata kunne. In ka dawo ka ɗan taɓa mata kunne, ka nuna mata cewa kai wannan kunnen naki yana burge ni, ya zauna daidai. Ana ganewa ai. Wata rana ka ɗan taɓa mata hanci. Amma ka zauna haka kawai ga kanan a daskare. Haba. Wani haka za a gan shi kamar kunu kitif haka. Kaga ba a samu yadda ake so ba. Wani ya yi aure, ya zo ya gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. Annabi ya ce wa kawara, ya ce bazawara. Annabi ya ce fa halla jariyatan, ya baka aure yarinya budurwa ba, kai mata wasa ta maka wasa. Ya ce ya Rasulullahi, an mutu an ban mun yaya mata da yawa wajen guda 8. In na auro yarinya na ƙara, amma in na auro babba mai hankali za ta kula da su. Kaga kuma ranar bazawara ko? Yawwa, ka san kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Eh, to kaji, to wannan ke. To daga kusa da ƙarshe, iyaka wa shakkin za'ir. Idan kana aure kana so ka zauna lafiya, wallahi sai ka cire shakka cikin aurenka. Kar ka zama mai zargin matarka. Duk inda matarka ta shiga kana zarginta.
Tunani ma ya zo ranka matarka mutum ya banza ce, wannan ba daidai ba ne. Bare har ya zama kana zargin matarka, kana shakka. Jama'a, mun gane magana? Ka kiyayi ashakku za'ir azaid, afwan, ashak azaid, shakka da ta wuce iyaka, wannan ba daidai ba ne. Mazaje da yawa ya kamata mu gyara wannan. Mata su daina buɗewa maza ƙofar shi abin nan menene shakku. Mijinki ya gaya miki inda zaki, ya ganki inda bai aike ki ba, yanzu kin sa mai shakka ina? A zuciya. To abu na ƙarshe da zan ba ango shawara da kuma mu da muka daɗe da tsohon aure, ko la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Kar ka ce za ka riƙa faɗa da matarka kowane ƙaramin abu da babba sai kun yi faɗa, wallahi girman ka zai zube a wurinta. Ka riƙa tara laifi, ta yi abu ɗaya, biyu, uku har biyar ba kai magana ba. Ran da kai magana sai kai ƙara'i, rana kaza da rana kaza duk kin yi kaza, na tattara ne na baki saboda yanayi, to ki kiyaye abu kaza da abu kaza. Kaga wancan din ma sai ka shigo da shi. Ana ganewa? Abu kaza da kike bana so, ban jin daɗi, kaza da kaza ma bana so, na dai shiru ne. Amma idan ya zama na duk abin da ta yi, in ta yi tuntuɓe sai ka yi faɗa, in ta faɗi sai ka yi faɗa, duk abin da ya taso wallahi raina kaza ta yi. Jama'a, muna ganewa? Za a samu aure ba daɗi. Daga ƙarshe ina kira ga kaina, saboda na san ai yanayi ya abin ɗin lokaci, a ba 'yan uwa uzuri a tashi da wuri saboda sallah. Abin da nake so in ba mu shawara shine magana can ta farko da na fara yi. A wannan zamani Allah ya jarabce mu, Allah ya jarabce mu da yawan mata, haka ne ko? To wannan yawan mata da muke da shi alkhairi ne, alkhairi ne. Mu zama muna da yawan mata ya fi a ce muna da ƙarancin mata. Don haka nake kira ga matasa, ku ci gaba da yin aure. Kar ku ce sai kun gama kaza ko sai kun samu kaza. Aure baya hana karatu, ba abin da aure yake hana ka. Na muku misali da kaina da sauran mutane da yawa da na sani. Ina da mata, amma in na je karatun zaure da asuba sai an yi azahar, kuma in tafi neman abinci kuma in samu, kuma ina da mata. Na zo kuma ina da 'ya'ya, na ma zo ina da mata ba mata ba. Ka sa akwai bambanci tsakanin mata da mata. Kuma haka na ci gaba. Don haka kullum shawara ta ga matasa, ku yi aure da wuri, ku rabu da masu tsorata ku. A cikinsu ba wanda ke da arzikin da zai baka ko ya hana ka. Arziki na wane ne? Na Allah ne. A wannan duniya mu dai abin da muka gani ya zama wa'azi gare mu. Dama mun yadda da Allah, mun yi imani haka abin yake, kuma ya tabbatar hakan yake. To idan matasa suna so su yi aure, ku kuma iyaye ba ku shirye ku auren musu, nan ma matsala ce. Ana gane magana? Da yawa daga cikin iyaye, ‘yarka ta samu miji, ɗiyarka ta samu miji, yana son ta tana son shi, sai ka ɗora mai abubuwan da suka fi ƙarfin shi. Yaro ne yanzu ya fara, bai da komi. Ana ganewa? Ba shi da komi. Idan ka auren mashi, ran da ya samu arziki ya gina gidan sama, ‘yarka zai fara sawa a ciki. Idan ka ga bai yi ba, ya fi ƙarfinsa ne. Sai uba ya kawo abin da ya fi ƙarfin yaron, sai ya bar gidan, sai ya bar magana auren. Kuma yarinya tana son shi, yana son ta. Ko kuma uba ya ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora masa ba, wai zai yi kayan ɗaki. Wa ya sa ka? Karambani kawai. Ba wanda ya sa ka kai kayan ɗaki, ba wanda ya sa ka, ba wanda ya aike ka. Da yawan iyaye sun zama ba su da alkawari saboda kayan ɗaki. Shi kayan ɗakin nan meye matsayinsa a aure? Rukuni ne? Eh? Rukuni ne wanda in ba shi ba aure. Wa ma ya ce a yi? Ɗiyarka ta kai ɗiyar Annabi Muhammad. Ya Annabi ya aurar da Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Me yasa muke ɗora wa kanmu fitina tafi ƙarfinmu? Me yasa?
Akwai wanda ya zo wani masallaci yana neman a taimaka masa. Bayan an yi bayani, an tara masa abin da za a tara masa, ni na kira shi a ɗaki, na mushi wannan magana a ofis. Sai in ya gama ya zo ofis ɗin liman. Shiga bata malaye, ka ce kana da 'ya'ya mata guda huɗu, duka 'ya'yanka mata guda huɗu sun samu mazaje? Ce eh. Sannan ka sa auren su ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk kana ɗagawa. Ya ce har sau huɗu ina ɗaga aure, har sau huɗu. Yanzu mazajen sun ce in ba za a yi auren ba daga wannan karan sun fasa. Yanzu ya baro garinsa ya zo yana nema a taimaka masa. A taimake ka ka yi me? Me za ka yi? Kana so ka yi maɗiyarka abin da ake ce gara? Wa ya aike ka in mutu ya aure yarka ka bashi abinci? Karambani ne shi, ko ɗan karambani wahalalle ne. An gane magana? A wannan lokaci na gaya masa gaskiya, na ce to kada ka ci gaba da mai da kanka mutumin banza. Wadda zai yi alkawari ya ɗaga ya zama mai mutumin banza, mutunci ya mai ya zube. Duk mutumin da ya alkawari rana kaza zai ɗaura aure kuma ya tada, malam, mutuncin shi ya zube, sai dai a ci gaba da mai yaƙe kawai, amma girma ya mai ya faɗi. Na gaya masa, na ce ka je ka samu mazajen nan ka kira su, ka ce ba ka so su kawo maka ko silifas gidanka, ba ka son akwati, ba ka son komi, abin da kake so kowa ya je ya nemi gidan da zai aje matarsa, rana kaza ku zo in ɗaura muku aure, ba ɗagawa, ba fashi, ba canjawa. Bayan dattijon nan ya aurar da 'ya'yansa ya kira ni yana mani godiya. Na ce ba godiya za ka mun ba, ka kalli shari'ar Allah ka zauna lafiya. To iyaye, yara matasa suna son auren 'ya'yanku, amma kun sanya tsananin da ya fi ƙarfinsu. Sadaki ya zama ɗan kaɗan. Wani ya ce ai yaran ne idan aka yi musu auren aka ba su shi ba san darajar shi ba sai su wulaƙanta. In dai ɗa ɗan ƙwarai ne, in dai ɗa ɗan ƙwarai ne ba zai wulaƙanta 'yar wani ba, sai dai idan ba ɗan ƙwarai ba ne. To wannan kuma kaga bai da amfani, tur da shi. To da haka muna ba matasa shawara a mai da hankali wurin yin aure don a zauna lafiya. Ina ba iyaye shawara a kau da duk wani abin da shari'a bata kawo shi ba, a yi aure a zauna lafiya. Jama'a muna gane ba? Kar ka ɗora wa kanka fitina da abin da baka da shi, ke ma kar ki ɗora wa kanki. Kowa ya yi abin da Allah ya hore mishi a zauna lafiya. Aure Allah shi yake sanya albarka a ciki. Idan miji Allah ya hore mishi, wata rana yana iya sayo miki set ɗin akwati 10 ya kawo miki. Mutum nawa ne ya auri mata ba ya da shi, wata rana Allah ya hore masa. Eh? Ina gaya wa mutane wannan lokacin da na aure, babban arziki na guda uku ne. Ina da littattafai irin su Bulugul Maram, Riyadu Salihin da sauransu, littattafan gwagwarmaya. Waɗannan littattafan su na mallaka, kuma daga cikin akwai wanda ne wata 6 ina adashe kafin na saya. Littafi ƙwara ɗaya in yi wata 6 ina adashe in sai littafi. Sannan ina da rediyo mai kasat 2. Kasan lokacin ba kowa ke da irin wannan rediyon ba. Rediyon jin karatu mai kasat 2 wanda nake jin karatu. Sannan ina kiwon ɗan maraƙi. Idan ɗan maraƙin ya girma na sayar, sai in siyo ƙarami, kuɗin sai in yi amfani da riba. Ana ganewa? Wannan su ne manya-manyan arziki na kafin in yi aure. Ana cikin haka sai Allah ya kawo wata jarabawa. Wata rana na sai da ɗan maraƙin nan na kashe kuɗin. Ɗan abin da ya rage na siyo wani ƙarami na ajiye, ran da na ajiye ran na aka ɗauke ɗan maraƙin. Gari ya waye ban ga ɗan maraƙin nan ba. Sai ɗan maraƙi ya fita, na ce an ɗauke ɗan maraƙi, ɗauri 5 na mai, na ɗaure shi a wuya, na ɗaure shi a ƙafa, na ɗaure shi a ƙugu kamar ɗan biri. Duk yadda ake mai ɗauri na ɗaure ɗan maraƙin nan ram. An dai zo an ɗauke ɗan maraƙi. Duk inda za mu duba ba a ga wannan baƙon ɗan maraƙi ba. Jama'a muna ganewa? Yanzu ka ga in ma da shi ka dogara, to Allah ya karɓe don ka koma ka dogara ga Allah 100%. Sai zamana sai wannan littafan karatu, sai wannan rediyo. Jama'a muna fahimta? To yau sai a waye gari Allah ya hore maka wasu abubuwa a rayuwarka, rayuwarka ta fi jiya. Ashe kenan idan an yi aure ba a wulaƙanta. Muna gane wannan? Wannan shine abin da muke gaya wa matasa. Turawa ne suke ruɗa ku, suna ba ku tsoro. Za ga matashi ya shekara 30 bai yi aure ba, kullum sai shan Lipton da lemun tsami.
Shi kaɗai ka ga yana ta haka, yana ko me ya same shi ba, wallahu a'lam. Lipton da lemun tsami, kuma ulcer ta me ta kama shi. Shi kaɗai zauna ita mutsu mutsu haka kawai. Allah bai takura ma baka takura ma kanka. Eh, Allah bai takura ma ba ka takura ma kanka. Allah ya yalwata ma ka takura ma kanka. To mu kullun kiran mu shine a yi aure, akwai alkhairi cikin aure. Idan kuma an yi auren, a ɗauki nauyin mata gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon me ƙarfinka, domin Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. Kowa ya ciyar cikin irin wadatar da Allah ya masa. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda Allah ya takura arzikinsa ba ya da, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin da Allah ya hore masa. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, kamar yadda 'yan uwa suka ji, kamar yadda wani na kusa da ni ya ce, wannan ba ango aka yi wa ba, kowa an mashi. Wato malam ya faɗi wata gaba da nake tunawa. Kaga malam yanzu ya faɗi gaban ne a addini, amma kuma Turawa sun riƙe ta. Idan Bature ya faɗa da matar shi ya fita, in zai dawo sai ya je inda ake sai da fulawa sai ya kawo mata. In ya zo yana buɗe ƙofa sai ya miƙa mata, sai ta ji daɗi.
Sai faɗa ya wuce.
Ba ka iya siyo fulawa, to ka biya wajen mai tsire.
Yawwa.
Sai ka shigo.
Yawwa.
Kana shiga ta ce ta kokara ne ka aji ta ga ƙunshi da ne da wanda sai ka ga an sasanta.
Insha Allah.
Wannan malam ya ba mu dabarar sasantawa, ba sai an kai ko ina ba, sai ka je kana gaya ma makoci ba. Ba ga maman wani tana ta fushi ba. A Allah ya sa dace.
Amin.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Jazakumullah.
Allah ya mai da shi gidansa lafiya kuma ya taimake shi kamar yadda ya saba. Duk wanda yake jin karatunsa za ka ji yana maganar cewa mu gaya ma juna gaskiya, in kuma ba za a yaka ba, kuma ya gaya mana gaskiya. Wallahu musta'an. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya mai da shi gida lafiya. Insha Allah ina ganin za mu haƙura a haka, mu ba malam dama ya huta, mai sallah. Kuma sai a magana akwai abin da aka zo da shi na abinci, amma ba zai yiwu a ci ba ina gani, sai dai a ba mutane in a leda yake a ba su.
Ba.